Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake baku labarin. Shiru ɗakin ya yi bayan mun gama neman afuwarsa, mun gama dukkanin maganganun da za mu yi. Yana kwance a cikin bargo, kansa yana kallon rufin ɗakin. Haruna ya sake cewa, "Ranka shi daɗe, a gafarce mu idan har mun yi maka laifi." Gyaran murya ya juyo ya fuskance mu. Sunkuyar da kaina ƙasa na yi bayan mun haɗa idanu da shi, ganin fuskarsa a murtuke, ƙwayoyin idanuwansa sun sake rinewa sun yi jajir. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka, inda muka fara lafiya ka samu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya, kashi na 12. To yau ma dai kafin mu ci gaba, bari mu yi abin da muka saba. Za mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri waɗanda suke jimirin yi mana comment a kodayaushe. Da farko muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga Asma'u wadda take daga Riyadh. Muna miki godiya da fatan alkhairi. Sai kuma Shashidat Abubakar Abubakar, muna godiya da fatan alkhairi. Sai kuma Shamsiya Basiru, muna matuƙar godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma AM Abdullah, muna matuƙar godiya da fatan alkhairi. Fatan alkhairi a gare ki Aisha Hassan. Sai kuma lamba ta ƙarshe da aka rubuta MM. Muna matuƙar godiya da fatan alkhairi. Muna kuma fatan wanda ya san ba sunansa ba ne a kan channel ɗinsa zai rubuta sunansa idan ya yi comment kamar yadda Malama Asma'u ta yi. Kaina a sunkuye ina kallon ƙasa na ji sautin muryarsa yana faɗin, "Babu abin da kuka yi mini Haruna. Bana jin daɗin jikina ne shi yasa kuka gani haka cikin damuwa da kuma tsananin rashin kuzari." Haruna da su Isa suka shiga matsananciyar damuwa jin kalamansa. Ni kuwa ko gezo ban yi ba tunda na riga na san ƙarya yake, kawai ya faɗi haka ne don ya kare kansa. Sannu suka shiga jero masa tamkar bakinsu zai ƙara tsayi. Ni ma sai na bi ayarinsu ina yi masa sannu tare da roƙon Allah ya bashi lafiya. Gyaran murya ya yi a karo na biyu ya ce, "Kuna iya tafiya." Haruna ya ce, "Sai zuwa anjima za ka yi wanka ranka shi daɗe, ko kuma yanzu na haɗa maka ruwan wanka?" Girgiza kai ya ce, "A'a, ka bari sai anjima, yanzu ina so zan yi bacci." Haruna ya amsa masa da, "To, godiya nake ranka shi daɗe, a tashi lafiya." Suna ƙoƙarin miƙewa na sunkuyar da kaina ƙasa tare da faɗin, "Ranka shi daɗe, yana ƙarko. Na shirya dining, ina nufin gurin abinci. Komai ya kammala yana ƙasa, idan baka buƙatar zama a dining ɗin to sai ka yi magana na kawo maka nan." Kaina a sunkuye ina sauraron amsarsa. Shiru na ji bai bani amsa ba, jikina ya bani cewa kallona yake yi. Ai kuwa ina ɗago idanuna sai na kama shi yana kallona. A maimakon ya ji kunyata na kama shi yana kallona, sai ma ya ƙara tsare ni da jajayen idanuwansa waɗanda suke bani tsoro. Yunkurawa na yi zan miƙe sai na ji muryarsa maganarsa a dishe. "Ki kawo min nan, ba zan sami sauka ƙasa ba." Na rusuna tare da faɗin, "An gama ranka shi daɗe." Da sauri na juya domin fita daga ɗakin, kallo ya bita da shi hankalinsa na ci gaba da tashi. Hannu ya sa ya danne tare da jan tsaki, a fili yake faɗin, "Saboda tsabar rashin adalci ki rasa inda za ki nuna kwaɗayinki sai a gurin da bai dace ba." Tsaki ya ja mai ƙarfin tsiya yana ci gaba da ƙara dannewa, al'amarin kuma sai ƙara ta'azzara yake. Ina sauka ƙasa na tarar da ‘yan uwansa Shatima da Modibo sun riga sun ƙaraso. A nutse na durƙusa na gaishe da su, suka amsa min fuska a sake. Musamman ma Shatima sai murmushi yake min. Gatse kicin ɗin na nufa na ɗauko wani tire mai faɗi na silba. Gurin cin abincin na nufa na shirya wannan kayan a cikin tire ɗin. A nutse na hau sama da tire ɗin a hannuna. Abin mamaki samun sa na yi a zaune da shi da ‘yan uwan nasa suna hira. Cikin natsuwa na ajiye farantin abincin a gabansa.
Kai a sunkuye na ce masa, don Allah ina neman alfarma. Wace alfarma ce? Ya faɗa ba tare da ya kalle ni ba. Na ji daɗi sosai da bai share ni ba. Na ce masa ina so zan je na duba dawaki. Kasancewar aikin babana kenan. To tunda ya kwanta rashin lafiya na dawo da ɗawainiyar hannuna. Bayan haka kuma ina so zan zauna karatu. Jim yayi na minti 2 kafin daga bisani ya bani amsa. Ki je. Cikin jin daɗi na ce na gode ranka shi daɗe. Na yunƙura zan miƙe tare da faɗin a tashi lafiya. Cikinsu duk babu wanda ya amsa mini. Na juya da sauri na kama hanyar fita daga ɗakin. Shatima ya kalli Modibo tare da faɗin wannan yarinyar tana da dirin jiki mai kyau, sai dai kuma ba ta da kyau ga ta baƙa. Modibo dariya ya yi tare da faɗin kai ina ruwanka da muninta. Ni idan biyan buƙata nake nema babu ruwana da wani kyau ko muni, ina duba abin da zai gamsar da ni ne. Dariya suka yi a tare su biyu suka tafa hannayensu gaba ɗaya. Haushin abin da suke sa shi ya miƙe ya nufi toilet yana jin wani irin ɗaci a cikin ransa. Ashe dai ba shi kaɗai yake ganin kyawun dirin yarinyar ba, har da sauran mutane. Ya yi matuƙar jin haushin yadda Shatima yake kwarzanta kyawun dirin jikin nata. Brush ya fito daga toilet ɗin fuska a murtuke, kan kafet ɗin ya samu guri ya zauna tare da tanƙwashe ƙafafunsa. A natse ya tsiyaya baƙin ti a cikin kofi yana kurɓa a hankali a hankali yana sauraron hirar da su Shatima suke yi, mafi akasari hirar tasu akan 'yan mata ne. Bayan ya gama ya ajiye kofin shayin ya buɗe wata silba, farfesun zallar naman rago ne a ciki da kuma dankali. Ya yi kyau sosai sai ƙamshi yake tashi. Nan take ya ji yana sha'awar shan farfesun da biredi. A nitse ya ɗauki faranti ya zuba farfesun tare da kallon su a nitse ya ce musu bismillanku. Modibo ya girgiza kansa tare da faɗin ni dai alhamdulillahi ban san Shatima ba. Shatima wanda yake danna wayarsa ya ce ni ma wallahi a ƙoshe nake. Ba tare da ya jira komai ba ya soma shan farfesun yana haɗawa da biredi. Modibo ajiyar zuciya ya sauke ganin yadda yake shan farfesun. Farin ciki ya cika masa zuciyarsa. Ɗauke kansa ya yi suka ci gaba da magana tare da Shatima. Wani irin tari ne ya sarƙe shi ya ajiye biredin a gefe hannunsa yana riƙe da ƙirjinsa. Tari yake sosai idanuwansa sun cika da ruwa. Shatima ne ya miƙa masa ruwa. Ya karɓi ruwan yana ƙoƙarin sha ruwan na dawowa sai ya ajiye goran ruwan ya dafe ƙirjinsa. Ya ci gaba da tari cikin galabaita sosai. Ya miƙe tsaye sai su ma suka miƙe cikin tashin hankali suka riƙe shi. Tarin ya ci gaba da yi a gurin ya faɗi. Jini ya ci gaba da biyo bayan tarin da yake yi. A gigice suka rufu a kansa suna ƙoƙarin miƙar da shi zaune. Fitowa ta kenan daga gurin dawaki sai ga Haruna ya ƙaraso inda nake. Ya ce da ni Sumayya, Yarima Ali ba shi da lafiya. Bayan fitowarki daga sashen tari ya sarƙe shi yake aman jini. Ƙirjina na dafe hankali a tashe na ce masa Haruna wani irin aman jini kuma? Haruna ya ce da ni aman jini dai da kika sani. Dan yanzu haka sashen nasa a cike yake da ‘yan uwa don har mai martaba ma yana gurin yanzu haka mai martaba yana nan yana bincike akan abincin da ya ci. Wallahi ke kaɗai nake tausayawa a cikin wannan al'amarin. Kallonsa na shiga yi a tsorace na ce masa Haruna ni kuma menene laifina a cikin wannan al'amarin da kake tausaya min? Haruna na ƙoƙarin yin magana sai ga Hamza ya ƙaraso. Ke Sumayya ki zo ana neman ki a sashen Yarima. Nan take na ji gabana ya faɗi magana nake son yi amma bakina ya min nauyi da ƙyar na iya furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una na bi bayansu domin na je na ji kiran da ake yi min. Cikin tararrabi da fargaba muka shiga falon. Ina shiga na tarar da Gimbiya Lawisa ce zaune a kan kujera. Gimbiya Lawisa tana ganina ta miƙe tana watsa min wani irin kallo. Tsananin razana da mugun kallon da na ga tana watsa min cikin ƙanƙanin lokaci na ji gabana ya faɗi zuciyata ta karye. Na sunkuyar da kaina ƙasa tare da faɗin ranki shi daɗe barka da safiya. Hannu ta ɗaga min wanda yake cike da tuhuma tare da dakatar da ni daga gaisuwar da nake yi mata. A fusace ta ce da ni, me kika zuba wa Yarima a cikin farfesu wanda ya jawo masa aman jini? Na ce ban zuba masa komai ba ranki shi daɗe. Marina ta yi tana huci ta ce da ni, za ki faɗa ko ba za ki faɗa ba sai kin fuskanci hukunci mai tsauri.
Hannuna na dafe da kumatuna na ce, "Ni iya gaskiya ta na faɗa, ban zuba masa komai ba." Za ta yi magana kenan Haruna ya dakatar da ita tare da faɗin, "Sumayya, ki hau sama, mai martaba yana son ganin ki." Gaba ɗaya na ji jinin jikina ya tsinke, neman yawo na yi na rasa a bakina. Salo-salo na hau sama, jikina babu ƙwari, ina addu'ar Allah ya fitar da ni daga cikin wannan al'amarin. Lokacin da na hau sama sai na ji na sare da lamarin don ganin yadda ɗakin ke cike da jama'a. Gaba ɗaya suna tsaye a kansa, Yarima Ali na kwance a kan gadonsa, kansa a kan cinyar mahaifiyarsa, bakinsa da wani abu an toshe, wanda yake nuna alamun an tare jini ne, likita ne a tsaye a kansa. Sun koyar da kaina ƙasa na yi na zube a gabansu tare da faɗin, "Barkanku da wannan lokaci." Gaba ɗayansu duk suka juyo suna kallona. Muryar Modibo na ji cikin tsawa yana faɗin, "Ƙarasu ciki, munafuka." Na tashi na ƙarasa gabansu na tsugunna, Modibo zai sake magana, mai martaba ya dakatar da shi. Shiru ɗakin ya yi na kimanin wani ɗan lokaci kafin daga bisani mai martaba ya fara magana kamar haka. "Sumayya, wace irin guba kika zuba wa Yarima a cikin abinci? Ina so ki sanar da ni wanda ya sa ki ki zuba masa wannan guba a cikin wannan masarautar." Hawaye ne suka kuɓuce min a cikin idanuna na ce, "Na rantse da wanda raina ke hannunsa ban zuba masa komai a cikin abinci ba. Lafiya lau na gama masa abinci na bashi kafin na fita ɓangaren mu." "Ƙarya kike munafuka, akwai abin da kika zuba masa a cikin abinci, wato kina so ki kashe shi ko?" Modibbo ne yake wannan maganar. Yana maganar ne da tsawa da hargagi tamkar wanda zai kai min duka. Waziri ne ya daka masa tsawa kafin ya ja bakinsa ya shiru yana huci. Uwar gida mai babban ɗaki ta ce, "Wato ba za ki faɗi gaskiya ba kenan. Musu za ki yi a kan binciken da likita ya yi a kan farfesun da kika bashi ya sha. To shi kenan, tunda kina gardama ki ɗauki farfesun ki sha mu gani." Ina kuka na ce, "Ranka shi daɗe, wallahi kiyashi ban taɓa kashewa ba. Barantana in ce zan kashe mutum, ni kuma me Yarima ya min da zan kashe shi? Don Allah ku duba maganata, ku yi bincike akan wannan al'amarin sosai. Wallahi ban sa masa guba ba." Ciroma ya ce, "Za ki rufe mana baki ko ba za ki rufe mana baki ba?" Shiru na yi ina kallon ƙasan gurin, na ce, "Ku gafarce ni. Na faɗa muku iyakacin gaskiya ta ne." Shiru ɗakin ya yi, kowa yana jira ya ji ta bakin sarki. Mai martaba wanda ya shiru yana nazarin al'amarin. Tabbas al'amarin na buƙatar bincike kamar yadda yarinyar ta faɗa. Ita kanta Mama Fulani tunanin da take yi kenan, bai zama dole a ce yarinyar ce ta zuba masa gubar ba. Lallai mai yiwuwa akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa, amma shi yasa ta shiru bata ce komai ba. Gyaran murya sarki ya yi a karo na biyu ya ce, "Sumayya, kin san girman Allah da annabin Allah?" Da sauri na ce, "Eh, ranka shi daɗe." Ya ce, "To shi kenan, magana ta ƙare tunda har kin yi rantsuwa da Allah kin ce ba ke ce kika zuba masa guba ba. Ki tashi ki tafi." Da sauri na ƙasƙantar da kaina ya zuwa ƙasa tare da yin godiya na ce, "Ranka shi daɗe, na gode, Allah ya ƙara nisan kwana." Yunƙurawa na yi tare da faɗin, "Na bar ku lafiya." Gaba ɗaya ɗakin babu wanda ya tanka min har na fita daga ɗakin. Mai martaba ya dube su a tsanake ya ce da su, "Ina ganin za mu tsananta bincike a kan wannan al'amarin, domin alamu sun nuna cewa yarinyar nan ba ita ce take da alhakin saka wannan al'amari ba. Saboda haka za mu bar maganar tunda Allah ya kiyaye gubar ba ta yi tasiri a kansa ba. Amma fa hakan ba yana nuna cewa ba za mu ɗauki mataki a kan duk wanda aka samu da hannu a kan aikata wannan al'amari ba. Duk wanda yake da alhakin aikata wannan al'amari to tabbas idan muka binciko shi haƙiƙa zai ɗanɗana kuɗarsa." Waziri ya ce, "Haka yake mai martaba, domin alamu sun nuna gaskiyar yarinyar a cikin wannan al'amari. Sai dai za a ƙara tsaurara matakan tsaro a ɓangaren nasa domin gudun faruwar wani abu makamancin haka." Galadima da Ciroma shiru suka yi a kan wannan al'amari domin gaba ɗaya al'amarin bai masu daɗi ba. Don so suka yi a ce gubar ta kashe yaron gaba ɗaya kowa ma ya huta. Ko kallonta ban yi ba na nufi hanyar fita daga falon. Har na kusa fita daga falon na ji sautin muryarta ya daki kunnena. "Ke mai baƙar fuska kamar baƙin tukunya, tsaye a nan."
Har na yi kamar ba zan dakata ba, amma dai daga bisani sai na yanke shawarar tsayawa, amma ban juyo ba. Ƙamshin turarenta ne ya tabbatar min da cewa ta ƙaraso inda nake. Na ɗago kai na kalle ta, tana min wani kallon ƙasƙanci. Ta ce da ni, "Da izinin wa kike shigi da fice a sashen Yarima?" Wani kallo na mata sannan na ba ta amsa, da izinin mahaifiyarsa. Girgiza kai ta yi kafin ta ce da ni, "Ita ce ta baki guba ki sa masa abinci ko kuma wa?" Raina ya matuƙar ɓaci sosai kafin na sake watsa mata wani irin kallo, na ce da ita, "Uwa ta haifi ɗanta ta kashe shi, anya kina da hankali kuwa?" Rai a ɓace ta ce, "Ni kike gaya wa wannan maganar?" Na ce mata, "Ai ji ne maganar taki ta yi kama da ta mahaukata." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Ƙwarya Ta Bi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abale. Muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Sannan kuma kada ku manta ku danna mana subscribe akan tasharmu a YouTube mai suna Algaita Media. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.